بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 23 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 17 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 70 daidai cikin wannan sura mai albarka, suratul Nisa. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 71. Abin da ke hannuna wani takalmi ne aka kawo don saboda faɗakar da 'yan uwa musulmi. Idan kun lura za ku ga an rubuta sunan Allah ne a daidai tafin takalmi inda ake saka, wanda ke hannuna din na yara ne, amma ban mamaki kuma a sami irinsa ko na kamfanin sa ko wanda yake na manya, wanda yake na da hadari ko da gaske, duk da cewa an rubuta sunan Allah din ne daga baibai, amma dai fadda sawu ne don ƙoƙarin a sa musulmi su wulaƙanta Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka yana da kyau cikin tufafi da muke sawa ko muke saiwa yaran mu na maza ko na mata, musamman takalma, a rinka yin hattara, a lura cewa lalle lalle a iya yin wani abu kamar wani design ne, hoton itaciya ko wani abu, amma a fakaice sunan Allah ne ko wata aya ta Alqur'ani ko wani abu makamancin wanda idan an ga wannan lalle bai halatta ya amfani da shi ba kenan. Kamar yadda kwanaki aka nuna a tamfa wanda take ɗauke da irin wannan, kaga duk ya kamata mutane su kiyaye. Kamar yadda wani ɗan uwa ya taɓa kawo wani takalmi, irin takalmi mai tudu da yara mata matasa suke yayin sa, da aka bola shi da ƙarƙashin shi daga Qur'ani irin mai ƙananan ni wannan na gani da ido na, wato ga ne ba wai jiyau ba, ba wai labari ba ne, a irin wannan takalmin mai dunduniya da ake yayin sa. Idan aka ya kamata a yi hattara, kamata yi dukkan kayayyaki irin waɗannan idan aka gano kamfanonin da ke yin su, sai a yi kenan a masallaci, a buga takardu cewa jama'a su kaura cewa kayayyaki na irin wannan kamfanonin. Ina ganin a yaƙe su fuskar tattalin arziki za su fi wani lokaci sama da kace musu kawai haramun ne cikin Alƙur'ani ko hadisi. Kuma ya kamata dukkan wanda yake babban dila da yake ta'amuli da irin wannan kamfanonin ya dakatar, masu sayan ɗaya ɗaya su masu dakatar. Allah ya tsare mu. Za mu tashi kan aya ta 71 kamar yadda na faɗa. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة، كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ku zo hijrakum, ku shiga taitayin ku zama cikin shiri da kimtsi, ku zauna cikin shirin ko ta kwana, domin a kowane lokaci abokanan adawar ku masu yunƙurin murƙushe addinin ku za su iya kawo muku farmaki. A madadin a shammace ku ba ku shirya ba, a kawo muku hari ba ku kimtsa ba, ya kamata kullum kuna cikin shiri, kullum kuna cikin tanadi. Ba wai kuna yin tanadi don ku zalunci wani ba ko don ku farma wani ba, ba wai kuna tanadi don ku tauye haƙƙin wani ba, sai don ku kare martabar ku kare iyakokin ku kare martabar ɗakunan ibadan ku lokacin da duk wani ko wasu shaitan ya raka cewa ku kai muku farmaki, to kuna da abin da za ku kare kanku.
Kuna da abin da za ku kare martabar masallatanku, makarantunku, gidajenku, rumfunanku na kasuwa da sauransu. Shine ma'anar khudhu hidrakum. Lafazin al-hijr akan ce al-hijr, akan ce al-hazar, dukkan su ma'anar su ɗaya a cikin larabci. Khudhu hidrakum, lalle ku shiga cikin taitayinku. Famfiru subati, ku zabura subati a matsayin ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, ma'ana saraya kenan, wanda jam'i na sariya. Sariya ita ce dukkan rundunar yaƙi karama da shugaba zai tura su baya yana daga baya, ya aika ta dan ta kai farmaki wani waje, ko dan ta je ta ceto waɗansu, ko dan saboda waɗansu an yi musu ƙofar rago ta je ta kai musu ɗauki dan ta taimake su yadda za ta kuɓutar da su. To su ne su ba, wato ƙungiya ƙungiya ko ƙananan rundunoni na yaƙi, wato jam'i ne na su ba, su batun sa ba da kuma ta marbuta, wato ƙaramar ƙungiya ko kuma ƙaramar runduna. Subati ya zama jam'i. Famfiru subati, ku fita cikin ƙananan tawagogi na yaƙi, a wanfiru jami'a, ko kuma ku fita gaba ɗaya. Ma'ana inda ya kama ku tura ƙaramar runduna sai ku tura, inda ya kama a yi shela a kaɗa tambarin jihadi kowa ya fito gaba ɗaya, sai kuma ku buga tambarin jihadi kowa ya fito gaba ɗaya. Ma'ana da tanwi'i ne, famfiru subatin a wanfiru jami'a, ko dai ku fita kaɗan ko ku fita da yawa. Malamai sun tattauna dangane da wannan aya, wasu kuma malaman suna ganin an shafe. Wace ce wata aya ce ta shafe ta? Sai suka ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana magana a cikin wannan aya cikin suratul Tauba, ina ma a cikin kowace jama'a ba duka ne za su fita su tafi yaƙi ba, kaɗan ne za su fita, sai sauran su tsaya tare da annabi a gari. Idan suka zauna tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin gari, sai ya kasance duk abin da zai furzar daga bakinsa, abin da duk zai faɗa, abin da zai ce da abin da zai aikata, ai ibada sai su harbice. Idan sauran sun zo sai su faɗa musu. Amma idan kuka fita yaƙi gaba ɗaya kuka ƙyale annabi shi kaɗai, maganganunsa ba sauran maganganu ne na gama garin mutane ba. Kowace magana zaman kanta take wajen ginin al'umma, wajen samar da ingantacciyar rayuwar mutum shi kaɗai ko tare da jama'a. Ba sauran maganganu ne na harba da mutane ke yi a kan titi ba, dan shi zaɓaɓɓe ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Duk kalmar da za ta fito daga bakin su tana da tsada. A sai ya kamata kullum akwai waɗanda suke sani. Waɗansu malamai ma suka ce wannan na daga cikin hikimar da aka halatta masa auren mata har guda 9. Hikimar shi ne da daddare ba kowa na gida ba, to shi a cikin dare din ma za a iya masa wahayi. Idan aka ce ba kowa tare da shi sai mace ɗaya ko tana barci kuma wahayi ya sauka, wa zai isarwa, wa zai haddace ya faɗa wa sauran? To amma su tara kan zai yi su duka suna barci, su tara kan zai yi su duka ba su da lafiya, su tara zai yi duka ba sa gida. Ma'ana a kowane lokaci annabi sallallahu alaihi wa sallama ke yin magana, Ubangiji ya kiyaye shi da waɗanda za su haddace maganarsa don sanarwa na baya bisa ga ka'idar liyuballighi shahidu minkum al-ghaib. Ina fata an fahimta. To shi yasa waɗansu malamai suka ce wannan aya ta fanfiru tubati fanfiru jami'a an shafe ta da ayat da ke cewa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. Amma a cikin gaskiya ba a shafe ta ba, kowace cin gashin kanta. Wannan aya tana magana akan cewa kar a dare gaba ɗaya a bar annabi. Wannan ko tana nufin a iya fita, kuma in ya kama a fita da shi kuma a ko dai ku fita cikin ƙungiya ƙungiya, babbar runduna tana gida tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ku fita gaba ɗaya har da annabi. Yo annabi ya fita kuma kai ne zaka zauna kai a gida? In dai ba annabi ya halifantar da kai ba dan ka zanto tsaro ka da sauran, ai babu abin da zaka zauna a gida. Shine fanfiru subati aw infiru jami'a wa inna minkum laman yubatti an. Ubangiji ce wa inna minkum, lalle a cikin ku laman la yubatti anna, akwai wanda yake jan kafa. In an ce a fita jihadi sai ya tsaya kamar shiri yake, kuma ba shiri yake ba, jan kafa yake baya. Shine al-idfa, yanga ko sanda, baya hanzari wajen kinki da shirin fita jihadi. An fahimta ko? Allah ya san a cikin ku akwai masu yin haka, suna jin tsoron fita yaki, suna tsoron fita jihadi. Shine wa inna minkum laman la yubti'an fa in asabatkum musiba, ko da kuka fita wannan jihadi idan wata musiba ta shafe aka kashe wani adadin cikin ku, aka ribace waɗansu a matsayin fursunonin yaki, Waɗansu aka yi musu raunuka a jiki, wannan ai duk musiba ce. Kana shi wannan mai jan kafa da ya zauna a gida ya rinka santa da nawa da yanga wajen shiri dan aka ga barki, sai ka iya ce kad an'ama Allahu alayhi, hakika Allah yayi mun gata, yayi mun ni'ima, iz lam akun ma'akum shahida, da ban kasance tare da su ba a halarci wajen wannan yaki, domin kin da ina cikin wanda za a kashe, ko ina cikin wanda za a zama fursunonin yaki, ko ina cikin waɗanda za a yi wa rauni. Allah ya mun gita dogo, Allah ya rufa mun asiri, dan haka ban fita ba, kad an'ama Allahu alayhi. Haka munafikai suke fita wai idan musu yaki, wai Allah ya masa ni'ima, kaji wai ya zauna a gida tare da mata, radu bi an yakunu ma al qawati kenan, wa tubi'a ala qulubihim, wai kuma shine kada an'ama Allahu alayhi. Izna kuma shahida, da ban halarta tare da su wajen wannan yaki. Wal in asfakum min Allah, amma idan wata falala ta same ku daga wajen Ubangiji, cin nasara, wato ainihin lallasa abokanan adawa, buɗe waɗansu garuruka, samun ganima, shine fadlun min Allah, la yaqulanna ka'an lam takun bainakum wa bainahum mawadda. Sai ka ji yana faɗa, kai ka ce dama ba wata soyayya ko ƙauna tsakanin ku da shi, sai ka ji yana cewa ya laita ni kuntu ma'ahum, ina ma na kasance tare da su, fa afuza fawzan azima, in rabauta rabo mai girma, in an tashi rabon lada a kasanta da ni, in an tashi rabon kayan ganima ni ma a ce ina ciki, in ana lissafa waɗanda suka yi ruwa da ciki wajen cin nasarar yaƙi, ni ma a lissafa ni in samu wannan matsayin ko credit. Shine ta'allamakum bainahum, ta'allamtakum bainakum wa bainahum mawadda, ya laita fa afuza fawzan azima. To kaga wannan hali ne na munafikai, hali ne na munafikai. Idan za ku tafi yaƙi su ba sa tahowa a cikin sami. Idan kun sha wahala Allah ya jarrabe ku, sai ya kasance suna jin daɗi. Idan kuma kun ci nasara Allah ya taimake ku, sai ya kasance suna jin takaicin dan ba su da kowa. In kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum, wa in kana lil kafirin nasibun qalu alam nastahwiz alaykum wa namna'kum min al-mu'minin, wallahu yahkumu bainakum yawm al-qiyamah wa lan yaj'al Allahu lil kafirin 'ala al-mu'minina sabila. Aya ta
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Ubangiji ce fal yuqatil fi sabilillah, su yi dan yaɗa kalmar Allah. Suwa allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, waɗanda suke sayar da rayuwar duniya da farashi na lahira, ma'ana duniya suka haƙura da ita a ba su lahira. Masu jihadi kenan, dan su ba sa jin tsoron su mutu, ba sa jin tsoron dukiyarsu ta ƙare wajen ɗaukar kalmar Allah. To irin wannan su Allah ke zabura su, masu wannan himmar, masu wannan kyakkyawan niyyar, allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, waɗanda suke sayar da rayuwar duniya da lahira, ma'ana sun bayar da duniya a ba su lahira, sun haƙura da jin daɗin nan suna son jin daɗin can, sun haƙura da duk wani abu da za a samu a nan gurin a ba su na can, shine yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Su ne ake cewa su fito su yaki, su ne ake cewa su fito su jihadi. Jihadi duk za su kuma za su yi ne fi sabilillah dan yaɗa kalmar Allah, ba dan ƙara faɗin ƙasa ba. Ba za su yaƙi wani ba kawai dan bambancin kabilarsu, ba kuma za su yaƙi wani ba dan bambancin launin fata, ba za su yaƙi wani ba da manufa irin ta turawan mulkin mallaka, ta gaje mutane da gaje tattalin arzikin. Ba wai rijiyoyin man fetur ne zai sa su kai wa mutane hari ba, a'a, waɗannan mutane Allah ya halicce su, ya samar da su daga babu, ya turo musu da littafi, ya aiko musu da manzo, ya kiraye su da lalama su yi imani sun ki. Waɗannan da suka yi imanin sai Allah ya turo su su lallasa wannan dan su yi imani. Wannan ita ce manufar fi sabilillah. Ba faɗin kasa ake ƙara ba a wurin yaki, ba manufa ce ta tura mulkin mallaka. Ya za a yi kalmar Allah ta yaɗu, ya za a yi musulunci ya kai ko ina. Shine alladhina yusruna al-hayata ad-dunya bil akhirah. Allah ce wa man yuqatil fi sabilillah, dukkan waɗanda suke yin yaki dan ɗaukaka kalmar Allah, wanda duk ya fita yaki dan ɗaukaka kalmar Allah, fa yuqtal, sai aka kashe shi a wajen yaki, aw yaghlib, ko kuma ya ci nasara ya ci galaba ba a kashe shi ba, fa sawfa nutihi ajran azima, da sannu za mu ba shi lada mai girma. In ya ci nasara yana da lada bayan ganima, in an kashe shi sannan kuma dai yana da lada kuma sannan ga shahada. Kaga babu hasara a cikin jihadi kenan.
Tijaratan lan tabur din kenan, kasuwancin da babu targaɗe a cikin sa, babu karaya. Sai Allah ya
ما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Ubangiji ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, me ya same ku, me ke gare ku ne la tuqatiluna fi sabilillah, ba za ku fita ba ku yi yaki da gumurzu wajen yaɗa kalmar Allah. Wal mustad'afina min ar-rijal, ba za ku fita ba ku yi yaki domin kewaito yanto al mustad'afina waɗanda aka raunana su min ar-rijal cikin mazaje, wan nisa'i da mata, wal wildan da yara ƙanana, allazina yaquluna waɗanda suna can a Makka sun ɓoye imanin ba su da ikon yin hijira, suna ta cewa rabbana ya Ubangijinmu akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalim ahliha, ka fitar da mu daga wannan gari wanda mutanen garin azzalumai ne, waja'al lana min ladunka waliya, sa mana wani mataimaki ko mai jibuntar lamari daga gare ka, waja'al lana min ladunka nasira, sa mana ka sa mana wani mai taimako daga ɓangaren ka. Abin da suke faɗa ma'ana wannan manufofi ne cikin manufofin yin yaki. Kalmar fi sabilillah manufa ce ta yaɗa kalmar Allah, ba wai manufa ta kabilanci ko bambancin launin fata ko fata da ƙasa kamar yadda na faɗa ba. Kalmar al-mustada'afina min ar-rijal yadda zance yake, wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilil mustada'afina min ar-rijal wan nisa'i wal wildan. Dan me ba za ku yi yaki dan Allah ba, kuma dan me ba za ku yi yaki ba fi sabili takhlisil mustada'afin, dan yanto waɗanda aka raunana, aka fi ƙarfin su, aka fi zaɓi, aka fitar da su daga gidajensu ko ake gallaza musu wahala kawai dan sun imani. Min ar-rijali wan nisa'i wal wildan, cikin maza da mata da yara kanana, allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha, wanda kullum addu'a su ya Allah ka fitar da mu daga cikin wannan gari wanda mutanen garin suke azzalimai, sun hana mu sakar, sun hana mu addinin mu. Waja'al lana min ladunka waliya waja'al lana min ladunka nasira, sa mana mai jikin lamari daga gare ka, arzuta mu da mataimaki daga gare ka. Abinda kullum suke faɗa shi. Wato kaga wannan sai take ta fito mana da manufofin jihadi cikin addinin musulunci. Kullum turawa mulkin mallaka suna ƙoƙarin su kashe jihadi a cikin addinin musulunci, dan sun san da zarar an kashe jihadi musulmi sun gama mutuwa, dole mu zama bayi. In akwai jihadi ne ba za mu zaman bauta ba, amma wallahi matuƙar ba jihadi jama'a za su zama bayi. Ita ko manufar jihadi da gangan su suke fito da ita a matsayin manufa ce kawai ta takobin musulmi na kishirwar jini, dasa bama bamai da kashe ɗan adam, ha kullum suke fitowa. Suka ce shi ne abin da yake faruwa yanzu na dasa bam can da can, maimaita tarihi ne na Badar da Uhud da Ahzab da Banu Nadir da gazotu Bani Quraiza da gazotu Bani Qainuqa. Suka ce can aka fara, dan haka yanzu suke. Amma duk wanda ya san tarihi ya san da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, zai ga dukkanin su ana yin su ne da manufa ta yada addinin musulunci, da manufa ta a ceto waɗanda suke masu rauni. Yo ai annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya taho umara zai shiga Hudaybiya a shekara ta shida, zai shiga Makka yayi umara, ya taho da sahabbai mutum 1,100 sun yo ihram, suna son za su je Makka su umara, ya yada sansani a wurin da ake kira Hudaybiya mulki da kafin a shiga Makka. Sannan ya tura da sada ka je ka faɗa mutanen Makka ba yaki muka zo ba, mun zo ziyartar ɗakin Allah, su ƙyale mu, mu zo mu yi tawafi da su ayi labbaik Allahumma labbaik, mu koma mu ba ruwan mu da su ba ruwan su.
Mutanen Makka suka ce to ai idan muka ƙyale shi shiga yanzu wannan ya zama abin kunya a wajen mu kenan, Laraba za su yi mana dariya cewa ya fi ƙarfin mu ya zo har cikin garin mu ya shiga, mu dai ba za a shiga. Suka turo da wakilansu aka zo aka zauna zaman sulhu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sulhun da abin da a rubuta a cikin sulhu, wakilin su manzon Allah ya ce a rubuta Bismillahir rahmanir rahim, suka ce a'a, sai dai a rubuta bismika allahumma, amma mu ba ruwanmu da wani ar-rahman, ba ruwanmu da wani ar-rahim, ba mu san shi, sai dai rubuta bismika allahumma. Manzo Allah ya sa a gogi ar-rahman ar-rahim. Allah ya ce qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Sannan sai ce hadha ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullahi Quraishan, wannan shine abin da Muhammad Manzon Allah ya kulla sulhu tsakanin shi da Qurayshawa. Wakilin sai ce goge kalmar Rasulullahi, ka ce kawai Muhammad dan Abdullahi a gwaran in mun yadda kai manzo ne ma hana ka shiga garin mu mu yadda ba. Manzo Allah ce a goge. Ali bin Abi Talib ce wallahi ba zan goge ba. Ce a goge, Allah in goge kalmar Rasulullahi ba zan goge. Manzo Allah ya sa hannu kan sai dan ta'adda zai wa dan tashin tashin zai wannan. Yace a rubuta wannan shine abin da Muhammad ibn Abdullahi ya kulla sulhu tsakanin su da Qurayshawa, haka aka rubuta. Daga cikin dokoki na sharɗin sulhun shine dukkan wanda ya musulunta daga cikin kafiran Makka ya zo wurin ka sai Annabi Muhammad kamar yadda ke hannun, amma duk wanda ya ridda daga wajenka ya dawo wajen mu za mu riƙe kayan mu. Manzo Allah ce na yarda a rubuta. Ana cikin haka sai ga wani daga cikin musulmai masu rauni ya fito daga Makka a ɓoye da mari da sasari a jikinsa a ɗaure yana tafiya, sai mai kulla sulhun ya ce kuma wannan mutumin na farko shi za a fara bawa mu koma da shi Makka. Manzo Allah ce an ba ku koma da shi. Neman tashin hankali ne wannan? Neman rigima ne? Terrorism ne wannan? Ai tsabagen zaman lafiya shi ne wannan. Manzo Allah ce a ba su an koma. Aka kammala sulhu, aka yi wa ne sulhun da musulmai da dama suna ganin cewa su ba haka abin yake. Kuma ɗan kasa ya zo ce manzo Allah wai ba mu ne akan gaskiya ba, su suna kan ba yake haka ne. Yace limaza taqbalu daniyata an dinina ala dinina, dan me za mu karɓi kaskanci in dai mu ne akan gaskiya suna kan fata. Manzo Allah ce ko haƙuri. Yace to wai manzo Allah ba ka ce ma ka gani a mafarki za ka shiga Makka ba, la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu fa ja'ala min duni zalika fata. Ba an nuna maka an mafarki za mu shiga Makka bai ce an nuna mun, amma sai na ce maka wannan shekara, na ce bana Makka za a shige ta, amma na ce maka bana. Umar dan Khattab ya shige. To ka'ida ta Ubangiji shine fa in usirtum fa mustaysara min al-hadith. Gashi sun taho da ihrami, gashi za su shiga maka a hana daga inda aka cire ka shikenan sai ka cire ihrami sai ka aski ka dawo gida kamar kai umara ne. Manzo Allah ce kowa zai aski mu koma Madina. Sauran mulki da fa a shiga maka. Ma'ana an ci abin da ya fi kilomita 370 a baya. Yace ku yi aski a gaski shi ne ga umma. Sai manzo Allah ya shiga wajen Ummu Salama ya ce mutane sun halaka. Ya na ce ku aski ki ce ka je a gaban su ki kira wanzami yayi maka, kar ka ce komai, ka kira wanzami yayi maka aski da ka cire ihramin. Sai manzo Allah ya fito sai kira wanzami yayi maka. Da sahabbai sau da suka tabbatar eh lalle fa iza azama al'amru kenan. Da haka sai kowa ya rugo aka masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma a kan hanyar ta komawa Madina. Sai aka saukar da inna fatahana laka fatahan mubina. Wani sahabi ce manzo Allah mun je an hana mu shiga kuma zaka shiga ka fatahi. Ma'ana wannan sulhun da aka yi shine fatahan mubina din, ba wai fatahu Makka ba ke. Ga shi ba mu shiga Makka, manzo Allah ce ƙwarai da gaske shine fatahan mubina, zaka gane wannan daga baya. A ce hikimar da ta sa aka hana su shiga a wannan lokaci in sun ce za su shiga da ƙarfi duk wanda ke cikin Makka za su yaka. Na farko adadin su mutum 1,400 mutanen Makka din sun ninninka su. Na biyu kuma wanda ya fi muhimmanci mutanen da ke cikin Makka din akwai ɗaruruwan musulmi waɗanda sun musulunta amma sun ɓoye imanin su ba za su iya bayyanawa ba dan kar a kawo mutum a kashe shi ko a gallaza masa ko a ɗaure shi ko a bautar da shi. Da haka sai suka imani a ɓoye. To idan musulmai suka shigo suka kawo hari ba za su iya ganewa ba wannan wane ne wannan waye, za su kashe su ne gaba ɗaya. To kaga sai ka kashe musulmi ka samu laifi. Shine Allah ke cewa walau la rijalun mu'minun Wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha law tazayyalu la'azzabna alladhina kafaru minhum azaban alim. Sai ai saboda wannan mummunan da ba su sani ba, shi yasa ba a umarce ku shiga makan da ƙarfi ba, shi yasa aka sa annabi ya karɓi sulhu din, dan a lokacin ayi faɗan ba za ta yi kyau ba, dan idan aka yi za ku zo ku kurkushe ƴan uwanku musulmin da suke ɓoye cikin maka sun ɓoye imanin maza da mata masu ɗumbin yawa, inda sun yi hijira an rarrabe na namu na namu su zo mu je na nasu na nasu kuma sun yi can, to lau ta zayyano din kenan da an rarrabe la azabna allazina kafaru minhum azaban alima, to ai da an yi wa kafirai azaba mai radadi sai a ce ku yaƙe su. To kaga a nan gurin wato waɗannan masu raunin waɗanda nan ake magana akan su mustadafina min ar-rijal, waɗannan masu rauni ana yin jihadi dan su, akan yi yaƙi dan su, kuma akan yi sulhu dan su. Kaga an kulla sulhu a can dan su, a nan kuma Allah na cewa a kai farmaki dan su, ma'ana in ya kama an san su suna tsare a wani waje, sauran garin duk ba musulmai ba ne, sun kama waɗansu musulmai sun tsare a wani waje suna musu ukuba, to sai a je a karɓo su ko da ƙarfi ne. Amma idan sun sarƙafe ko sun tafi da juna an kasa rarrabewa, ba ya daga cikin hima ka je ka kai hari. Ina fata mu. Sannan wannan jefa-jefan bom da ake yi, a jefa bom a can gurin a ce yan tanzimul qa'ida, a jefa a can gurin a ce yan ta'addanci, a ce ya kamata su san cewa akwai bama-bamai da dama waɗanda agent na Amerika suke barwa a dasa. Ko shakka babu akwai wanda waɗansu musulmi masu kishi suke yi, amma akwai lokacin da Amerikawa za su zo su jefa bom a wani wuri da gangan don su halattawa kansu shiga wajen. Haka kawai in suka ce za su je su yi base a wajen, za su kawo sojojinsu ba za a yadda ba. Amma sai su sa agent ɗinsu su jefa bom a wani ofishin su, mutum ɗaya ma Amerika za ta iya yin mutum 100 ma su mutu, don kisa auren Amerika ba komai ba ne, matuƙar manufa ta siyasa za ta ci nasara. Matuƙar manufa ta siyasa za ta ci nasara, kisa ba komai ba ne, ran ɗan adam ba komai ba ne a wajen Amerika, a wajen Bai Hudu. Saboda haka sa iya kashe mutumin su ɗaya, biyu, uku. Sai su to ka gani yan ta'adda ne suka jefa musu bam, ya kamata a turo wato abin nan yan CIA su zo, yan FBI su zo su taimakawa yan security ɗinsu na ƙasa dan a binciko kaza, sai su yi amfani da wannan su leko dukkan asirin ƙasar ku, su yi amfani da wannan wanda suka gama cikin addinin musulunci ne, su yi iya maki ɗinsu, su sa ko a kashe waɗansu ko a ɗaure waɗansu, su yi amfani da wannan su hana da'awa motsi, propagation da ake na musulunci su hana ta saf komai sai motsi da ake ta'addanci ta'addanci ta'addanci. To shine manufar Amerika. Amma ba wai dukkan bam ba ne yan tanzimul ka'ida suke, ba dukkan bam ba ne. Kuma kaddara yan tanzimul ka'ida suka jefa bam, me ya kai su wannan matsayi? Cin zalin Amerika ne yayi yawa. Kuma wallahi ko muzuru ka tsare a ɗaki kake ki dukan shi da sanda yana ja baya, kana dukan shi yana ja baya, da lokacin da ya kai baya ji bango ne, ya waiwaya tabbatar bango ne, to zai dawo ko da bala'i sai ya fita. Ko balantana dan adam. Kun ɗaurewa Isra'ila gindi suna karkace mutane a Filistin ko wani abu. Kun ɗaurewa Indiyawa gindi suna ta kashe musulmi a Indiya. Kun ɗaurewa waye gindi ana ta kaza ana ta kaza. Shi kenan musulmi sun rasa yadda za su. Dole wani frustration ya kama shi ya riƙe bam ɗin baya je kuma me zai faru ya faru. Ai yanzu wani halin da ake ciki wallahi idan ka ba wani ƙaho wani tashin kiyama zai busa. Allah yadda mutane ke cikin wahala wallahi wani da za a ba shi kahon zai busa ya gani zai faru. To balantana kuma ya dasa bam. Kuma zai busa. To da haka ko shakka babu Amerikawa suna da sharri mai tarin yawan gaske. Wato na maguɗi suna da sharri mai tarin yawan gaske. Duk wannan bala'ai su suka jawo su. Inda ba su yi cin zali ba a Afghanistan ba abin da zai faru. Inda ba su yi sun shiga Iraki da ƙarfin tsayawa ba abin da zai faru. Amma su suka ce Iraki suna da makaman nukiliya. Aka bincika aka ce babu. Aka sake bincika aka ce babu. Suka tara duniya suka ce suna da shaidu da za su nuna. Suka nuna shaidar da Amerika da kansu suna dariya cewa dan Allah in dai wannan ce shaidar da za ku nuna wa duniya kar ku nuna mu jikin. Duk da haka suka nuna aka kiyarda suka ce akwai, kai da ƙarshe ma suka ce ko Saddam ya nuna maka masu sun shiga. To ga sunan sun shiga. Yanzu kuma ana cikin wani hali da yan rawa suke faɗa a ƙasar Hausa, gudu da kunya in an tsaya a duba da su dai su fita yanzu akwai abun kunya a cikin kuma ba a jin daɗi. Kowane 24 hours sai an yi layya da Amurka. Layya da ba wai lada sai dai a nemi lada ba za a ci naman bago. Ma'ana kowane 24 hours sai bom ya tashi a can, sai an yi kaza a can gurin, yanzu sun rasa yadda za su. Kuma sai kashe kuɗi suke, sai kashe kuɗi suke babu.
Shi kuma Usama abin da ya faɗa musu a cikin jawabin su dama ya ce shi ba zai ma fara yaki da Amerika ba sai lokacin da economy ɗin ke kare. Yanzu a sa su duk kuɗi a madadin kuɗi ta fuskar academy ko ilimi ko education, a madadin kashe kuɗi ta fuskar defense, a madadin kashe kuɗi ta fuskar amina ne, suna ta kashe kuɗi ne ta fuskar defense. Tsaro, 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 biliyan dala kaza, biliyan dala kaza. Dandanan Bush ya je ya kai majalisa, majalisa ta yarda. Dandanan ya kai majalisa, majalisa ta yarda. To idan tattalin arzikin ya karye sai sojoji su fara bore, sannan sai a fara yakar Amerika. Galiyan suna ta kashe kuɗin ne. Ubangiji kuma dama ya faɗa, innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Za su ta kashe dukiya dan su hana mutane bin Allah, ta farkin Allah. Fa sayunfiquna, Allah ce da sannu za su kashe su ta kashe thumma takunu alaihim hasra, sai daga baya abin ya zame musu nadama, thumma yughlabun, sannan a rinjaye. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd wa yarkumahu jami'an wa yaj'aluhu fi jahannam ulaika. Ayoyin Alqur'ani sun ba mu labari, amma ƙoƙarin da ya kamata musulmai su yi, musamman malamai, musamman ɗaliban ilimi, zagin musulunci da ake cewa ta'addanci ne ko kaza ne ko kaza ne, yayin da duk suka zo kan ayoyin jihadi su yi bayani, a ba da tarihin jihadin, a duba manufofin jihadi. Yanzu ko ku ne aka ce an kama jama'a a wani wuri, bai halatta ku yaki don ku kwato su ba? To shi musulmi idan an kama dan uwansa a wani wuri ana gallaza masa, bai halatta yaki don ya kwato su ba? Ko ku kwato naku, ku kai kwato naku. Ana fara rigima fa a Cote d'Ivoire, a Ivory Coast, dandanan Amerika ta turo jirgi ya zo kwashe mutanenta, Faransa ta turo jirgi ya zo kwashe mutanenta, rikicin Sierra Leone ta haka ake, Ingila ta turo abin nan. Ma'ana musulmi ne sai a kashe namu a Palestine, a kashe namu a yankin Kashmir, a kashe namu a wane ne, ko ina kawai sai a zura ido ba za a yi komai ba. Ku ya halatta ku kwato naku, mu ya halatta mu kwato namu ba. A ce manufar yaƙin ba wai kawai kan jini ba, manufar rigimar a'a dan ka sama wa kanka yanci, ka sama dan uwanka yanci. Sannan manufar yaƙin dan ayi shahada, wa yattakhidha minkum shuhada. Sannan manufar yaƙin at-tamhis wa liyumahhis Allahu alladhina amanu, wato Allah ya tace duka ɗan suka imani, ya tsarkake su daga zunubai. Kowane rauni da zaka ji, dukkan miki a jikinka, wato sai zanto kankare wani zunubi da ke baya a tarihi. Sannan kuma imhaqul kafirin wa yamhaqul kafirin ko mahqul kafirin, wato a kunyata kafirai. Wannan duk manufofi ne daga cikin manufofin yaki cikin musulunci, amma ba wai shan jini ba, ba wai kisan kai ba, kamar da tura mulkin mallaka suke ƙoƙarin su faɗa. Ubangiji ta'ala ya ce allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah, waɗanda suka yi imani suna yaki ne don yaɗa kalmar Allah. Wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut, amma kafirai ko suna yin yaki ne don kare tagut. Musulmai za su yaki don yaɗa Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce. Kafirai za su yaki don yaɗa manufofinsu na tattalin arzikin ƙasa, manufofinsu na siyasa, manufofinsu na wariya da launin fata, manufofinsu da bambanta al'umma, raba kan jama'a. Duk dan wannan su yaki, yuqatiluna fi sabilillah tagut. Allah ce faqatilu awliya shaytan, ko yaki majibinta lamarin shaytan, waliyan shaytan, inda kai da shaytan kana da'ifa, lallai dabarar shaytan mai rauni ce, ba za ta kai shi gaci ba, ballanta na mabiyansa kansu ba za su kai gaci. Sai Allah ce
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك، قل كل من عند الله، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Ubangiji ce alam tara ila allazina qila lahum kufu aydiyakum, shin ba ka da masaniya game da waɗannan da aka ce da su kufu aydiyakum, ku kame hannunku, lokacin fita yaki bai yi ba. Hikimar Allah bata bayar da cewa a umarce ku da yin yaki ba kuna cikin Makka kafin a tafi Madina. Wa aqimu salata, ku dai yanzu abin da za ku yi, ku rinka tsayar da salloli guda biyar na yini. Wa atu zakata, kuma ku rinka bayar da zakka ta dukiyoyinku. Falamma kutiba alaihim alqital, a yayin da aka wajabta musu jihadi din, aka wajabta musu yin yaki, kutiba ana nufin wajabtawa. Idza fariqun min, sai ga wani ɓangare daga cikin su yakhshawna nasa, suna jin tsoron mutanen, ma'ana suna jin tsoron haɗuwa da kafirai, ka khashyatillah, irin yadda suke jin tsoron Allah, au ashadda khashya, ko kuma sama da yadda suke jin tsoron Allah. Wa qalu, sai suka rinka cewa rabbana ya ubangijin mu, lima katabta alaina alqital, dan me ka wajabta yaki akan mu, laula akhartana ila ajalin qarib, ina ma a ce ka jinkirta mana zuwa wani lokaci makusanci nan gaba. Qul, ke da su, mata'u dunya qalil, jin daɗin duniya kankane ne, bai taka kara ya karya ba, ko ka bar shi ne ko ya barka, ba dawwamamme ba ne. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, lahira ita ce mafi alheri ga masu jin tsoron Allah. Wala tuzlamuna fatila, kuma ba za a zalunce ku ba ko da fatil, wato zare ɗin nan dake cikin da ke jikin ƙwallon dabino, na tsaga cikin ƙwallon dabino daidai shi ba za a zalunce ku. Aina ma takunu, ku sani cewa inda ba ku son ku fita yaki dan saboda jin tsoron mutuwa, aina ma takunu, to duk inda kuka kasance fa yudrikumul maut, mutuwa za ta riske walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin waɗansu ganoyi mushayyada waɗanda aka ƙarfafa ginin su. Lafazin buruj jam'i na alburj, alburj shine ganuwa, dukkan wani gini da aka yi doguwar katanga aka zagaye, ko aka shiga aka yi kogon dutse aka shiga ciki, duk zai iya shiga ɗaukar ma'anan alburj. Da haka ko da kuna cikin gini wanda yake da cikakken tsaro, shine mushayyada, burujin mushayyada kenan, waɗanda suke masu ƙarfi da cikakken tsaro, sai dai mutuwa ta ji, babu inda mutuwa ba za ta je. Wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, idan wani kyakkyawan abu ya same su, kyakkyawan abu shine kamar lafiya, yaɗuwar tattalin arziki, ci gaba a cikin rayuwa, yaqulu suka da suke hadhihi min indillah, wannan ai daga Allah ne. Wa in tusibuhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik, idan wani mummunan abu ya same su ba kyakkyawa ba, sai ka ji sun ce wannan kan aike ne ta jawo mana, sai su canfa annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa sanadiyar da'awarsa ce ta aka ta Allah da ibada, shi yasa suka rasa ruwan sama, shi yasa tattalin arzikin su ya faɗi, shi yasa ba su da cin nasara a cikin al'amuran da suka sa gaba a cikin rayuwa. Canfa annabi suke da sahabbansu. Wannan kuma ɗabi'ar kafirai ne a baya a tarihi. Mutanen Fir'auna haka suka yi. Ubangiji ta ce wa laqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqasin min as-samarati la'allahum yadhakkarun. Mutanen Fir'auna mun riƙe su da fari da tawayar amfanin gona dan ko sa komo kan tafarkin gaskiya. Fa iza ja'atuhum al-hasanatu qalu lana hadhihi, idan kyakkyawan abu ya same su, yalwar arziki, ruwan sama, amfanin gona, kaka mai albarka, sai ce lana hadhihi, wannan kwarewar mu da sanin ya kamata din mu jawo mana wannan, ko gada mu dama irin arziki ne shi yasa muka samu kaza, lana hadhihi. Amma wa in tusibahum sayyi'a, in Allah ya jarrabe su da wahala, ƙarancin ruwan sama, ko ma bayan tattalin arzikin kasa, ya sayyaru bi Musa wa man ma'a, sai su tanfa Annabi Musa su ya jawo musu. Kaga nan ma waɗannan gashi abin da suke cewa, abin da Allah ke cewa kenan, in tusibahum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, wa in tusibahum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Sai Allah ce kul, ka ce da su kullum min indillah, kowanne daga wajen Ubangiji ne. Tattalin arziki haɓakarsa daga wajen Ubangiji ne, kare tattalin arziki daga wajen Ubangiji ne, rayuwa daga wajen su ne, mutuwa daga wajen su ne, ci gaba daga wajen su ne, koma baya ma daga gare shi, lafiya daga gare shi ne, Cuta ma daga gare shi, wadata daga gare shi, haka talauci ma daga gare shi. Kullun min indillah, duka kowanne daga wajen Ubangiji. Fa ma li haula'il qawm, me ya shafi waɗannan mutanen? La yakaduna yafqahuna haditha, ba sa kusa ma da su fahimci zancen da ake faɗa musu. Dai hikimar zance idan an faɗa ma ka gane, kuma hikimar ganewa ka yi imani da shi ka saka cikin aiki. To su ba a ga sun yi haka. Shine Allah ke cewa fa ma li haula'il qawm, me yasa ne su la yakaduna yafqahuna haditha, ba sa fahimtar zance idan ana faɗa musu shi. Waɗannan ayoyi da suke a jere a haka, malamai sun tattauna dangane da akan wa suke magana. Galibin malaman tafsiri da wuya ka samu wani littafin tafsiri face sai ya faɗi ra'ayin da zan faɗa yanzu, cewa dai wannan ayoyi suna magana ne akan wani adadi na sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗanda lokacin da suke cikin Makka da suka ga musgunawa da kafirai suke musu tayi yawa, sai suka rinka neman ina ma a shar'anta musu jihadi don su kare kansu. Suke ta cewa annabi wai za a umurce mu mu kare kanmu. Allah madaukakin sarki ko bai shar'anta jihadi a Makka dan a lokacin nan musulmai ba su da. Da haka lokacin da duk suka nema a ce jihadi jihadi, sai Allah ya ce a'a, ku ko aidiya ku kame hannunku, yanzu ba lokacin jihadi ba ne. Wa aqimu salata, yanzu ake a ga sallah ma kuna yi daidai ko ba ku. Wa atu zakat, sannan ku tsayar da zakka. Matuƙar an tsare waɗannan, to shine abin da zai bayar da dama nan gaba a karanta jihadi. Wanda ko baya iya sallah ina zai je jihadi? Wanda yake marowaci wajen zakka to ɗaya a shekara ina zai zo ya kashe kuɗi kullum kullum dan ayyaki? Ka san babu abin da yake cin kuɗi irin ne irin yaki. Ba abin da ke cin kuɗi a duniya irin yaki. Miliyoyi ko biliyoyin da Amerika ta kashe tsakanin Afghanistan da Iraq suna da yawa, kuma har yanzu su kare. Domin shi yaki a kowane yini, ma'ana wuta za ta kunna kuma sai ka sai wutar. Kaga ai akwai hasara mai yawan gaske. Ba kamar noma ba, wato abu za ka tsirar da shi kuma ka kashe masa kuɗi, kaga ka ƙara wa ƙasa kyau ne, amma wancan tana ƙara haifar da fasadi. Ma'ana ka yi hasarar rai, ka yi hasarar dukiya, ka cinna wuta, sannan ka gurɓata yanayi. Dan akwai yin amfani da makamai masu guba wanda za su gurɓata yanayi. To da haka a cikin yaƙi akwai kashe kuɗi. Shi yasa Napoleon da ya shiga Misra, wai ake tambayar sa menene rukunan yaƙi? Yake rukunansa guda uku. Aka ce da mai da mai, yake kuɗi, kuɗi, kuɗi. In ba wannan babu yaƙi. Wallahi ko in dai ba wannan babu yaƙi. Shi yasa sahabbai suka tsaya tsayin daka irin su Usman dan Affan masu dukiyar ke. Sun sayi da Abubakar sa Abdurrahman bin Auf da dukiyar su aka riƙe jihadi. In babu kuɗi. To dan haka sai aka ce wa atu zakata. In dai har kun iya ba da zakka su ɗaya a shekara, to wannan na nufin idan gobe an ce ayi jihadi ku kawo kuɗi dan ayi tanadin rundunar musulunci za ku iya bayarwa. Amma mutumin da ya hana zakka kuma shine zai ba da kuɗi na yau da gobe da a tayar da runduna ta yi ba zai iya ba. Shi yasa sai Allah ya tarbiyyance su kan tsayar da sallah da ba da. To sai ake magana da cewa waɗannan waɗansu ne daga cikin sahabbai waɗanda aka ce da su wato ainihin ku kame hannunku yanzu ba sai kun kai. Shine Allah ke falamma kutiba alaihim alqital, amma lokacin da aka wajabta yaƙin aka ce to yanzu lokacin da yaƙin yayi, idza fariqun minhum, sai ga waɗansu daga cikin su yakhshawna an-nasa ka khashyatillah, suna jin tsoron mutane irin yadda suke jin tsoron Allah, au ashadda khashya, ko sama da yadda suke jin tsoron Allah. To wannan riwaya al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito, ya inganta, haka Hakim Zahabi da sauransu. Jamaluddin al-Qasimi cikin littafin Mahasin at-Ta'wil ya ce wannan riwaya da'ifiya ce. Sannan bai ma dace da jerin ayoyin ba ce sahabban manzon Allah ne suka samu kansu cikin wannan halin. Kalmomin da ke cikin ayar ba za su taimaka maka ba su ce sahabbai ne suke wannan. Yace domin tun daga lokacin da aka fara alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik, ayoyin gaba ɗaya akan munafikai suke ba kare su ba har sai da aka je can gaba, fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah. Yace gaba ɗaya akan munafikai ne, babu guda ɗaya da take da wannan tsari. Ɗaya kenan. Yace na biyu, idan muka lura da ayar idza fariqun minhum, sai ga su waɗansu mutane daga cikin su yakhshawna nasa, suna jin tsoron kafirai ka khashiyatillahi, irin jin tsoron Allah. Yace sahabbai za su yi haka au ashadda khashiya, ko sama da yadda ake jin tsoron Allah. Yace kuma in kana so ka gane wannan, ko ma waɗansu ayoyin daban wasu ta wannan a cikin wata sura wanda suke nuna eh yaya aka yi. An gane Ubangiji ta'ala ke cewa idan an saukar da aya akan Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda a cikinta aka ambaci jihadi, me ke faruwa?
Ra'aita allazina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazara al-maghshiyyi alayhim min al-maut fa ulala. Su wane ne wanda a cikin zuciyarsu akwai datti, sahabbai ko munafikai? Su ne fi qulubihim maradun fa zadahum Allahu marada wa lahum azabun alim. Yanzuruna ilayka nazara al-maghshiyyi alayhim min al-maut. Sun su kallon ka kamar kallon mutumin da yake dab da mutuwa. To kaga wannan sifa ce kuma irin ta a nan gurin yakhshawna nasa ka khashiyati llahi aw ashadda. Haka cikin suratul Ahzab, qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilayna wa la yatuna al-ba'sa illa qalila ashihatan alaykum fa idza ja'a al-khawf ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min al-maut fa idza dhahaba al-khawf salaqukum bi alsinatin shidadin ashihatan 'ala al-khayr. Sai Allah ce ulaika lam yu'minu. Kaga munafikai da kenan, ulaika lam yu'minu fa ahbata Allahu a'malahum wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Da haka ko shakka babu aya ta fi dacewa a ce akan munafikai take magana, ba yadda za a ce sahabbai sunan nasa ka khashiyatin lahi aw ashadda khashiya, har ma su da Allah lima katabta alaina alqital, dan me ko wajabta mana yaki, wanda an sawa manzon Allah suka yi lokacin da za a tafi yaƙin Badar. Manzon Allah yake cewa ko ba ni shawara, sai mutum Makka ya tashi ya ce ai a tafi ko za a mutu ko za a yi, ko ba ni shawara, ko Makka ya sake tashi, ko ba ni. Har wanda daga cikin mutanen Madina ce manzon Allah muna tsammanin dai da mu kake, in dai shawara ce buƙata ai duk waɗannan sun faɗa, amma suka ce ka ji ra'ayin mutanen Madina. Yace to mu a shirye muke mu kare ka irin kariyar da za mu yi wa ƴaƴanmu da dukiyoyinmu. Yace wallahi da za ka keta da mu ta cikin teku ka sai abin nan ita ce hanya, ko mu ga teku ne ba kasa ba sai mun taka in dai ne. Yace daga yau mun riga mun maka mubaya'a, mun baka hannayenmu, yi sulhu da wanda ka so, yi faɗa da wanda ka so, yanke alaka da wanda ka so, ba inda za a yi saba maka. To waɗanda suke da wannan aqida su ne za su zo su ce lima katabta alaina alqitala laula asabna ila ajalin qarib wal mata. Sannan ga halin su, wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indillah, wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Abin da faɗa annabi haka. Amma na jaddada wannan magana saboda da wuya ga littafin tafsirin da bai faɗi cewa sahabbai ne akan wannan. Kuma riwaya ce da Isha Jamaluddin Qasim ya fito ya bayani. Ko shakka babu hujjar da ya kafa hujja ce ta, ina fata an fahimta. Wato wannan ke nuna ilimi bincike ake. Akwai wanda da ya ga abu a cikin littafi sai ɗauka ai littafi ya baka shafi na kaza, littafi na kaza, wannan ba zai wadatar ba, ba mutataccen ilimi ko da a cikin littafi. Ke zai iya yiwa ka faɗa amma kuma magana ce ba in duba littafi kaza in je in duba sai in samu hadisi ne mawdu'i ko hadisi ne da'ifi ko wata magana ce mara tushe ko mara asali ko mara makama. Yanzu kawai cewa duba shafi na kaza bai wadatar ba, sai ka yi tarihi, ka yi fiɗa, ka ba da analysis cikakke, me yasa gaskiya ta zama gaskiya, me yasa ƙarya ta zama ƙarya. Wannan shi ne ilimi. Yin bayanin gaskiya tare da dalilanta, yin bayanin ƙarya tare da dalilan da yasa ta zama ƙarya. Amma ka ce ƙarya ne kaɗai, me dalili? In saboda ƙarya ne. Zan yadda ba. Ina fata ko fahimta. Gaskiya ne kuma. Me dalili? A kawai gaskiya ne. Ina fata an fahimta. Yasa dole sai an koma cikin sosai bincike wajen harkar ilimi, in ba haka ba ilimi yana buƙatar komai ka tashi. Wa ma li ha'ula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Me ya samu waɗannan mutane ba su magana? Abu dai ya rage faɗakar da kowa ayar. Allah ce idza fariqun minhum yakhshawna an-nas ka khashyati llahi aw ashadda khashya. Sai ga waɗansu mutane cikin su yakhshawna an-nas, suna jin tsoron kafirai, ka khashyati llahi, kamar jin tsoron Allah, aw ashadda khashya, ko sama da jin tsoron Allah. Allah ne yake wannan magana, kamar kaza ko kaza. Wannan magana wane ne zai yi ta? Wanda yake da sani ko wanda yake da shakka? Wanda yake da shakka zai yi ta. Ubangiji ta ala ko yana da shakka cikin iliminsa? To dan me? Ai da kawai sai faɗa yakhshawna nasa ka khashyatin lahi, ko kuma yakhshawna nasa ashadda khashyatan min khashyatin lahi. Amma yakhshawna nasa ka khashyatin lahi aw ashadda khashya, ma'ana hadha yufidu shakk, wallahu ta'ala la yashuk لأنه عالم بما كان وما يكون وما لم يكن لو كان كيف يكون. Abin da ya wuce da wanda ke faruwa yanzu da wanda zai faru nan gaba ta kaka zai faru, duk Allah ya san shi. Dan me zai shakka? To shine malamai suka ce au ɗin nan a nan sai dai mu ɗauke ta akan cewa ma'anan tawawun. An gane ko? Idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi wa ashaddu khashya. Ma'ana sai zanto kashi biyu ne. Cikin su akwai wanda suke yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi, Cikin su kuma akwai waɗanda suke yakhshawna nasa ashadda min khashyati Allah, wato kashi biyu ne. Mafi ƙarancin jin tsoro su ne masu jin tsoron suka daidaita Allah da wani wajen jin tsoro. Waɗanda suka abin nan ai sun fi jin tsoron kafiran masu wanda suke jin tsoron Allah. Kaku akwai irin wannan a cikin munafiki. Akwai masu jin tsoron kafirai kuma da suke jin tsoron Allah. Ina fata saboda haka au a nan gurin la tufidu shakk, sai dai mu ce tufidu taqsim, yani hunaka qismun kaza wa hunaka qismun kaza, ko kuma ce au a nan gurin bi ma'ana alwaw, kamar da muka karanta cikin thumma qasar qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati wa ashaddu qaswa. Waɗansu ma suka ce au a nan gurin bi ma'ana bal idrabiyya ne. Ina fata ku wato yakhshawna an-nasa khashyatillah bal ashaddu khashyatan min khashyatillah. Ina jin idan an yi haka ma'ana ta fito, ya fito fili cewa ba shakka au din take nuna wa. Sai aya ta gaba Allah ce
ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Ubangiji ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, dukkan abin da ya same ka na kyakkyawa, sawa'un arziki, koshin lafiya, wadata, cin nasara a cikin rayuwa, fa min Allah, to wannan daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, abinda ko duk ya same ka min sayyi'atin na mummuna, wato rashin lafiya, asara, tarayin tattalin arziki, wata damuwa, wannan kan fa min nafsi, daga gare ka. An gane ko? Wa arsalnaka lin-nasi rasula, mun turo ka domin wato ainihin ka zanto manzo ga mutane, shine arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Sannan Ubangiji ta'ala ya isa a matsayin shaida cewa shi ya turo ka dan ka zame masa manzo. Lakin Allah yashhadu ma anzala ilayk anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Allah shaida ne cewa kai manzansa ne, mala'iku ma shaida ne cewa kai manzansa ne, ba kage kake kai masa ba kamar yadda kafirai suke ba. Me wannan aya take? Ba asabaka min hasanatin min Allah, kyakkyawa idan ya same ka daga Allah ne, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, mummuna idan ya same ka kuma to wannan kuma daga kanka. Me aya take? Bayan ko ayar da muka karanta kafin wannan ta ce kullum min indillah, ka ce kowanne daga Allah ne. Fa ma li haula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Amma me yasa irin waɗannan mutane ba sa fahimtar zance? Sai malamai suke cewa abin da yake faruwa shine lallai dukkan kyakkyawan abu da zai zo daga Allah ne, shine ya kaddara shi, shi ya tsara faruwarsa. Dukkan mummuna da zai zo daga Allah ne, shi ya kaddara shi, shi ya tsara faruwarsa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra inna Allah ala kulli shay'in qadir. Komai daga Allah ne. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ardi inna zalika fi kitabin inna zalika ala Allah yasir. Komai da zai faru a duniya haka Allah ya tsaro, haka ya kaddara. To sai dai ni'ima Ubangiji na aiko ta zuwa ga mutane dan falalarsa subhanahu wa ta'ala, ko sun cancanta ko ba su cancanta ba, mummune ko kafirai, sai ya ba su kuɗi, ya saukar musu da ruwan sama, ya jika gonakinsu, ya fitar musu da tsirrai, ya haɓaka tattalin arzikinsu. Amma wato abin da ya shafi a musiba kuma da take faruwa, shi ne yake kaddara ta, amma yakan mayar da munanan ayyukan mutane su zanto sababin zuwa, domin Ubangiji ta Allah yakan sanya wa al'amurra sababba.
Sai ya zanto saban mu mutane yakan zanto sababi na saukar musiba daga wajen Ubangiji ta'ala. Ina fata an fahimta. Sabo da mutane ke da haka ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu. Irin abin da yake samun ku na dangin musibu daban-daban a cikin rayuwa saboda abin da hannayenku ne suka aiwatar na munanan ayyuka. Wa ya'fu an kafir, ko ma ai yana afuwa da dama, da a ce yana kama ku da dukkan laifin da yanzu ba kowa a maka, amma sai ya yafi waɗansu, waɗansu kuma ya gasa ku da wahala ne. Da haka yana da kyau a lura da wannan aya a wannan tsari. Ma'ana kaddara mummuna da kyakkyawa duk daga Allah ne, shine kul kullum min indillah. Sannan zuwan kyakkyawa din bayan kasancewarsa kaddarawan Allah ne, kuma ni'ima ce Allah ya so ni'imta bai da. Kaddara mummuna doriya kan kasancewarsa Allah ne ya kaddara shi, amma Allah ya mai da munanan ayyukan mu su zanto sababin faruwarsa. Kaga ba cin karo da juna tsakanin ayoyin ki. Shine wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsi. Waɗansu malamai suka ce fa min nafsi, to manzon Allah bai laifin sa wanda a sanadiyar za a jarrabu mutane da fari. To amma kitabun lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, lakin al murad bihi ummatu. Maganar da annabi aka fuskantar da ita, amma wanda ake nufi da ita ɗaiɗaikun mabiyansa su ne wanda suke saɓon da saɓon zai jawo wahala. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam kam a baya cikin irin wannan, amma sai aka jingina abun zuwa gare shi dan shine shugaban al'umma. Ina fata an fahimta. Kamar yanzu ka cewa shugaban ƙasar nan ai ka talauci, ma'ana kana nufin ƙasar sa ta talauci, amma shi kan ba ya wadata kansa ba. Ko ka cewa wani shugaba a jiha ai jihar ka ta zama talakan jiha, shi kan yana cikin talaucin ai baya ji. Ina fata an fahimta. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ne mai laifin ba, ɗaiɗaikun mutane ne ke da laifin, amma tun da shi ne shugaba sai aka jingina maganar gare shi dan ya isar musu su ji. Ina fata kuna fahimta. Waɗansu malaman ma suka ce akan kaddara hamzatul istifham, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin afa min nafsik. Shin daga gare ka ne shi kuma idan mummuna ya zo sai ba da ansa ya ce a'a kullum min indillah, kamar yadda ya wuce a baya. Wato ana kaddara hamzatul istifham ke, kamar da ya rafauni wa qalu ya quwailid lam tura fa qultu wa ankartu alwujuha humuhum, yani wa ankartu alwujuha ahumuhum, kaga akwai hamzatul istifham kenan. Badaliya minha bi'samun ina jammarat wa kaffun khadibun zuyinat bi banani wa wallahi la adri wa ma kuntu dariyan bi sab'in ramayna al-jamra am bi thamani. Kagani a bi sab'in ramayna al-jamra am bi thamani, sai shafi hamzatul istifham. Haka suka ce ainihin kisar Annabi Ibrahim, falamma ra'a shamsa bazigatan qala hadha, da farko dai ra'a kawkaban qala hadha rabbi, lamma ra'a al-qamara bazigatan qala hadha rabbi, haka ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi. Suka ce duk ana kaddara hamzatul istifham a hadha rabbi, amma sai aka shafe hamzatul istifham da tambayar sai ki yanzu rana ɗin nan, yanzu tauraron nan, yanzu watan nan ni ne Ubangiji na, yanzu ko a tsammanin ku sai in yadda wannan ne Ubangiji na? Ba wai yana tabbatar musu ba ne ba. Amma hamzatul istifham a cikin adawatul istifham ita Ummul bab, uwa ita ce kanwa uwar gami a cikin adawatul istifham. Da haka jaza fiha ma la yajuzu fi ghairiha, sai ya halatta a shafe ta a kaddara ta, amma sauran adawatul istifham sai ka kawo su, sai dai sai akwai karina ta nuna. Yani ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Allah ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Dukkan wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakika ya bi Allah. Wa man tawalla, wanda ko duk ya juya baya bai bi shi ba, wa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu turo ka ba dan ka zanto dan gadi a kansu da zai tsare su ya tilasta su yin imani. Isarwa za su yi, su kuma su yi imani ko su ki. In sun yi imani kansu suka yi wa gata, in sun bijire ba su cutar da kai da komai ba. Da haka lalle wajibi ne bin Allah, wajibi ne bin manzon Allah. Bin Allah bin ayoyin Alqur'ani, bin manzon Allah bin abin da ya inganta na hadisansa sallallahu alaihi wasallam. Shine wa ma arsalnaka alaihim rasula, wa na idan sun kauce wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim rasula. Wa yaquluna ta'a, sukan ce al'amarin mu da'a, lafazin ta'a kabar ne ana kaddara masa mubtada, amruna ta'a, sukan ce mu al'amarin mu shine da'a da bi, jira muke manzon Allah ya umarni mu bi, so muke mu ji Allah ya saukar da wahayi mu zartar. Fa idza barazu min indik, wannan za su faɗa ma haka a gaban su dan ka ji daɗi. Fa idza barazu min indik, In sun fito daga inda kake, bayyata ta'ifatun minhum ghayra allazi taqul, sai wata tawaga daga cikin su ta kulla wani abin da ba shi kake faɗa ba. At-tabyit kenan, ko kuma yana zuwa da ma'anan wato kulla abu, yana zuwa da ma'anan tabdil, wato baddala abu, gayyara shi. Bayyata ta'ifatun minhum ghayra allazi taqul, ay baddala ta'ifatun minhum ghayra allazi taqul. Sai wata tawaga daga cikin su bayan sun ji maganar ka fa, in sun fito sai su canja abin da ba shi ka faɗa ba sai shi ka faɗa. To wannan daga cikin munafikai kenan. Sai Allah ce wallahu yaktubu ma yubayyitu. Allah yana rubuce abin da suke canjawa. Annabi ce kaza su su ce kaza, annabi ce ayi kaza su su ce ayi kaza. Kishiyan na annabin Allah ya rubuta. Abin nufi ya umarci mala'iku sun rubuta. Shine wallahu yaktubu ma yubayyitu. Fa a'ridu anhum wa tawakkal ala Allah. Ka wadda kai ka ƙyale su, ka dogara Ubangiji, ma'ana kar su dame ka. Dukan wani kitififi da kulle-kulle da za su yi maka da makirci kare cutar da kai. Wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Ka dogara ga Allah, Ubangiji ta'ala ya isa abin dogaro in an dogara gare shi. Sai Allah ce
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Ubangiji ce afala yatadabbaruna alquran, shin mutane ba za su lura da ayoyin alqur'ani ba? Lafazin at-tadabbur maimaita tunani akan aya dan fahimtar me take cewa. Ma'ana lokacin da ka karanta lafazinta sai ka tsaya tsai ka lura me take cewa. In ya kama sai ka maimaita na biyu da maimaita na uku da na huɗu da na biyar dan ka fahimce ta, to wannan shine tadabbur. Ba wai kawai mutum ya rinka karatu brrr dandanan ya sauke, ya sauke ya kuma sauke ba. A'a, to ake lokacin da yake karatu yana lura da ayoyin da ma'anarsu. Sautin kai isarwa da mai sako cewa nan ayar rahama ce, nan ayar azaba ce, nan tsawa ne, nan kwadaitarwa ne, nan jan hankali ne. Idan mutum ya kware a Qur'ani haka ya kamata ya zama. Wurin da ya kamata ya wakafi yana tsayawa, ya san wurin da ya tsaya full stop ne cikakke, ya san inda yake kuma ba full stop ba ne. Dan mai saurare ya rinka fahimtar saƙon da yake. Amma idan zaka karatu zurr ɗin nan haka babu natsuwa, babu yadda za a iya ba da wannan saƙon. Ina fata mu sai ga mutum yana karatu yana kallon motoci masu wucewa, ma'ana shi kanshi karatun bai da tasiri a zuciya. Amma wanda yake karatu na fi sabilillah shine wanda yake kula da ma'ana. To babu yadda aka kula da ma'ana sai in ka san ma'anar Alqur'ani. Sai wannan ke nuna ashe abin da ake buƙata wajen Qur'ani ba wai hadisi lafazin sa, dole ne ko kowace sanin ma'ana. Na ta faɗa cewa nan garin yana cikin garuruka da Allah ya arzuta da dukkan mahaddata Alqur'ani. Adadin mahaddata Qur'ani da ake da su a wannan jiha kila da wuya ka samu irin su a wata ƙasa ma ta duniya in ba nan din, in dai haddan Qur'ani. To amma abin da aka yi sakaci shine yaya za a yi a koyi ilimin Alqur'ani din, a san tafsirin Alqur'ani din, a san me Alqur'ani ke cewa. Ko shakka babu akwai waɗanda sun bayar da wannan kulawar, suna da wannan ƙwazo da himma, amma ƴan kaɗan ne. Akwai sauran wanda yake su damu da wannan. To kuma jama'a idan ba su san yadda za su yi wa kansu gata ba, gwamnatoci ne ya kamata su yi musu gata. Ina masana, ina masu ilimi, ai ya kamata a nan gurin a ce akwai makarantu a jihar nan na Alƙur'ani da girma. An taɓa yin wannan a wani lokaci da ya wuce a jihar Kano, lokacin da aka ana da adadin mahaddata Alƙur'ani masu ɗimbin yawa. Sun haddace Alƙur'ani a tsarin karatu na gida, ba su yi karatu na ilimi ba ko da na zaure, sannan ba su yi karatu na ilimi na shiga aji ba. Sai aka buɗe makarantu iri biyu. Makaranta ta farko ta haddan Alƙur'ani din a haddace shi ma da tsari na tajwidi. A wancan lokacin ba manta ba, makarantu kusan guda biyu aka yi, ɗaya ta 'yan maza, ɗaya ta 'yan mata, ɗaya a haɗe da tun ana Kano da Jigawa, ɗaya kuma a cikin Kano ta Goron Dutse, aka mai da ta hadda Alƙur'ani ta 'yan mata, wannan ta hadda Alƙur'ani ta 'yan maza. Sai kuma aka buɗe waɗansu ajujuwa guda biyu a waɗansu makarantu guda biyu, Gaman Arabic Teachers College Gwale da kuma SAS a Kano. Cewa waɗannan dukkan wani wanda ya haddace Alƙur'ani a tsarin karatun gida ya zo ya koyi ilimi a cikin aji a tsare. Ya koyi tajwidi, ya koyi tafsiri, ya koyi ulumul Qur'an, nahwu da balaga da tafsiri da English da mathematics da sauran abubuwa.
Cikin shekaru 4 ko 5. Sai aka yaye zarata cikin samari da 'yan mata wanda sun haddace Alkur'ani a tsari mai kyau. Sannan aka yaye waɗansu daga cikin mahaddatan da an gyara musu karatu su a zamanin siyasa. Ko shakka babu abin ya kare ba kamar lokacin da aka faro shi ba. Amma dai wannan sample ne na cewa yanzu za a yi wannan a jihar Borno, yanzu za a yi wannan a jihar Kano, yanzu za a haɗa ƙarfi tsakanin Yobe da Borno, za a iya tace waɗansu masana Alƙur'ani waɗanda za su zanto gawurtattu nan da shekaru kaɗan masu zuwa. Don yanzu idan aka zo za ka koyar da mutane tafsirin Alƙur'ani, wannan hafizi ne, wannan ba hafizi ba ne ba. Ko shakka babu in dai a yi ilimi ne a gane gaskiya a bisa kowa zai fahimta. Amma a ilimi da ilmantar, a koyi tafsiri dan a tafsirantar, to wannan mahadisi zai riga kowa fahimtar. Dan shi Qur'anin na kansa. Lokacin da duka kawo aya za ka kawo waɗanda suke dangantaka da ita a cikin Alƙur'ani ko ina da ko ina, tana faro farkon ta kuna ƙara fahimta. Ma'ana sai ya je yana fahimta sama da kowa. Sauran ku su to wannan kuma daga ina ya jawo ta, Qur'ani ne ko da la'ilu ne bai sani ba. Ko Qur'ani ne ko da la'ilu khairat ne ka jawo bai fahimta ba. Amma idan hafizi ne duk inda ka jawo ya san aya. Da haka koyon tafsiri a wurin su sai zanto mai sauƙi. In ma babu malamai a gida sai a kawo malamai, dukkan malamai a Azhar University ne a ina ne, a je a kawo su a yi contract da su tsawon shekaru 5 ko 6, don suka yi wa namun training shi kenan su koma, sai a ci gaba, shi kenan ilimi ya sai a buɗo ilimai da dama na cikin Alƙur'ani, sai ga cewa ma'aikatar ilimi na ƙaruwa da masu bincike na Alƙur'ani da masu bincike na ilimin zamani, sai ga jama'a ta ci gaba. Amma kaga da ba a yi wannan ba shi kenan sai a rubuta sai a shanye sai a zauna a yi bacci. To kaga akwai aiki wallahi. Wallahi da mun fahimci Qur'ani yadda yake irin yadda aka haddace shi, da an fahimci me yake cewa akwai tadabburi, da ba haka ba. Afala yatadabbaruna alquran, shin za su lura da alqur'anin kuwa ko ba za su lura da shi ba? Walau kana min inda ghairillah, inda daga wajen wani yake ba Allah ba, la wajadu fihi ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani mai yawa a cikin sa da cin karo da juna. Izu 60, sura ɗai ɗai 114, amma ba warware juna, ba tuka da warwara. Yo waye zai rubuta littafi ya kitsa labari da kansa ya yi tafi 80 ba tare da ya tuka da warwara ba cikin labarinsa? Wanda ya fi kowa iya zanen rubutu ko iya rubuta wato labarai a cikin jarida shine idan ya shafi biyu ko uku, inda za ka bi sai ka contradiction a cikin rubuce-rubucensa huɗu ko biyar ko shida, nan ya gina abu, can ya rushe, can ya rushe, can ya gina. Dan adam kenan saboda gajiyawa irin tashi. Yayi wani abu a wannan mako, mako mai zuwa inda za a ce mai rubutu irin wancan sai ya warware dukkan tunanin da ya bayar a wancan makon. Amma Alqur'ani shekara 1400 yana nan a yadda yake. La wajadu fihi ikhtilafan kathira, shaida ce cewa wahayi ne daga wajen Allah. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi, waɗansu daga cikin mutane idan wani al'amari ya zo musu na zaman lafiya aw al-khawf ko na tsoro da firgici, adha'u bi, dan da nan sai su yaɗa shi. Da labari ya zo cewa gwamnati ta sai takin zamani, ta sai galmar shanu, an sai 100, sai wani ya ce ai 1,500. An sai takin zamani tan biyu ko tan uku ko tan huɗu ko biyar, sai wani ya ce ai an saya tan dubu dubu kaza. Idan wani labari ya zo mai daɗi sai su yaɗa su ƙara shi. Haka idan na jin tsoro ya zo sai kuma shi ma su yaɗa. Ka san akwai gama garin mutane haka. Shi labari na jin daɗi din idan ya zo wato ƙarin gishiri suke masa. Shi kuma labari na ƙarya ɗin shi ma sai su yi masa ƙarin gishiri. To cikin kowanne akwai illa. Domin na jin daɗi idan aka masa ƙarin gishiri sai ya sa mutane su sare, daga baya kuma sai su ga ba haka ba ne ba, sai su zargi wa shugabanni ko hukuma. Na tsoro kuma idan aka masa ƙarin gishiri sai su kashe zuciyar mutane har ma mutane su karaya. Sai a ɗauka ma gaba ɗaya ka cire hope a cikin zuciyar mutane. To kowanne illa ne. Da haka ba daga jin labari ba mutum zai yaɗa. Sai Allah ce walau radduhu ila rasul, da a ce za su mai da wannan labari zuwa ga manzon Allah, da sun ji wani labari su je wajen manzon Allah, sai manzon Allah labarin nan ko haka ne ko ba haka ba ne. Wa ila ulil amri minhum, ko su mai zuwa ga majibinta lamarin su, shugabannin su ko malaman su, mun ji wani labari ya kamata mu fahimce shi, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Inda za su yi haka la alimahu allazina yastanbitunahu minhum, da masana din sun san yadda za su yi wa labarin mafita da makama, sai eh ƙarya ne ko gaskiya ne, ko cikin abin akwai ƙarya akwai gaskiya, kuma ga matsaya ko matakin da ya kamata ka ɗauka game da labari. Kar ka ɗauki doka a hannunka, kamata yayi kaza, kamata yayi kaza. Walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan fadalan Allah akan ku ba ko mummunai da kuma rahamarsa da jin kansa, lattaba'tum shaytan, to da kun bi wa shaytan cikin abin da yake saka muku, illa qalilan, sai yan kaɗan daga cikin ku wanda ba za su bi masa ba. Wannan aya da sauran bayani akan, amma lokaci ba zai iya yiwa ba yanzu mu karasa, domin illa qalilan din wannan istisna'in na menene? To shine bayanin da za mu ji in Allah ya kai mu mutum gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai sanarwa dangane da menene Jaiz International PLC, wato kamar wani yunkuri da ake yi na ƙoƙarin kafa banki na Islama wanda zai rinka ajiya da dai harkoki na haɓaka kuɗi ko haɓaka dukiya ta tsarin da ya dace da musulunci, dan a maye gurbin bankuna masu ta'amuli da riba. Da haka ana sa ran buɗe wannan banki na musulunci nan da shekarar bature mai kamawa, ina jin cikin watan Fabrairu ko na makamancin haka. Da haka hannun jari a buɗe yake ga kowane musulmi, mace ko namiji da yake.